Assalamu alaikum jama'a, yau na fito yawo cikin unguwa. Yanzu haka munan ƙarfe 12 na rana. Ga mutane nan za ku ga suna ta hada-hada. Wannan ta zo ta zubar da shara. Au, sorry, ba zubarwa ba, kwashe abubuwa take. Kun san nan ma fa ana jari bola. Ya ake ce musu, 'yan gwangwan ko? Wanda suke tattara kwalaye ne, robobi ne su je su sayar. To nan ma suna yi. Sayarwa ake yi. Abu mafi daɗi game da rayuwa a ƙasar China shine kasuwa a ƙasan gidaje. Kana saukowa daga gidanka sai shaguna a ƙasa. Ba ruwanka da zaryar kuɗin mota ka je kasuwa. Mafi yawancin duk abin da kake so zaka iske akwai shagunan sa a ƙasan gidajenka. Ga kuma filin shan iska. Kowace unguwa suna da irin wannan wajen. Mafi yawanci iyaye ne da kakanni. Kakanni ma da su suka fi fitowa da yara. Su kawo su nan yara su yi wasa, a ɗan sha iska, su kuma su haɗu su yi fira. Kun san dai tsofaffi da son haɗuwa da 'yan uwansu tsofaffi a sha fira. Bari mu je can ciki ku ga yadda wurin nasu yake sosai. Kun ga ga wasu kakanni nan su ma sun ɗauko 'yar jikarsu. Kun ga lokacin zafi irin wajen nan ba ƙaramin daɗi yake yi ba. Kakanni ne da yara suke fitowa su yi ta shan iska suna 'yan wasanninsu. Kowace unguwa kuma suna da shi. Ku ga yadda tsofaffin nan suka jere suna fira abin su gwanin ban sha'awa. Gashi rana ta fito ana shan rana, don kusa mutanen China suna girmama fitowa shan rana, musamman irin kamar yanzu da rana bata take sosai ɗin nan ba. Irin kafin ƙarfe 12 zuwa 12 zuwa ƙarfe 1 nan. Balantana yanzu ana sanyi, mutane suna son ɗan fitowa shan hantsi. Da yake yau ana zuwa aiki shiru kamar babu mutane ko? Sai ranar Asabar ko Lahadi ku ga mutane sun cika unguwa na kowa ya fito. Amma yau da yake ranar aiki ce shi sa ku ga wuraren shiru. Kun gani, dama na ce muku kowane layi mutum sai ya yi karo da banɗaki a garin nan. Yanzu kun ga nan ma ga wani banɗakin nan na ƙara zuwa zan wuce. Kamar mutum ya shiga ya yi wasa da ruwan nan.